Saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari. Masu kallo, yau Lafiya Jari tana asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda za ta yi duba akan cututtuka guda biyu. Za ta duba akan cututtukan da suka danganci hanci, wanda za mu yi hira da Dr. Ahmad Mahmud. Hakan nan kuma za ta duba akan cututtukan da suka danganci makogaro, wanda za mu tattauna da Dr. Hamisu Abdullahi. Jamila Aliyu sunana. Likita, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau za mu yi magana akan cututtukan da suka danganci hanci. Muna son ƙarin bayani akan cututtukan hanci.
Wato shi hanci wata halitta ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ta a fuska, wadda kuma ake iya ganin ta. Tana daga cikin gaɓɓai da ake cewa masu ɗaukan saƙo, wato sense organs kenan. To tana aiki wajen yin numfashi da kuma wajen jin ƙanshi. To shi hanci kuma yana da ɓangarori biyu, nan da ake wanda ake gani na waje, external nose kenan, sannan kuma da kuma wanda yake na ciki, yawwa. To kuma abin da yake faruwa, shi abin da yake na wajen nan da ake gani zai iya samun kowace irin matsala, haka na ciki. To matsalolin da suke shafar hanci akwai waɗanda sun kasance tun a haihuwa ne da kuma waɗanda ake samun su bayan haihuwa. To na lokacin haihuwan nan su ake cewa congenital, sannan kuma su wa'incan a ce musu acquired. Wanda suke faruwa lokacin haihuwan nan akwai matsaloli da yawa, kamar yadda muka sha faɗa cewa mutane kar su riƙa shan magunguna barkatai ba tare da rubutun likita ba, waɗannan za su iya kawowa idan suna da ciki. Sannan kuma da mutum ya samu matsala ta ko ya samu radiation haka, abin da ake cewa su hasken x-ray ɗin nan, mutum a masa su barkatai ba tare da ƙa'ida ba. Sannan kuma abin da ya danganci abubuwa na genetics, mutum wato halittarsa na jikinsa cewa akwai matsala wajen halitta. To sai mutum ya zama in an haife shi za a samu wasu 'yan matsaloli waɗanda za a iya gani, ko ba ido ko ba hannu ko hanci a nane ko baki a nane, da irin waɗannan matsalolin da muke ganin su. To sai kuma wanda ake ce musu acquired, wato matsaloli da mutum yake samu bayan haihuwa. Su an yi suna da nan kashe-kashen su, amma manyan manyan kashe-kashen da su ne a ce akwai traumatic, wato waɗanda cututtuka da aka same su ta hanyar rauni. Rauni zai yiwu rauni wajen hatsari ko rauni na gida, domestic trauma da ake cewa garin faɗa ko wani abu haka, ko kuma wani abu ya faɗo mutum ko ya faɗi a ƙasa ya daki hancinsa a gan shi da rauni. Irin wannan duk za a gansu da yankakken hanci, jini na zuba. Nan kuma akwai cututtuka da suka shafi infection, wanda da muke cewa akwai ƙwayoyin cututtuka da suke ko'ina. Hanci kuma an gan shi yana da ƙofa da kowane abu ya shigo zai iya shiga, tunda shi aiki ma da yake wajen gashin da ake gani a hanci kamar filta ce. To ƙwayoyin cuta suna iya shiga kuma su samu su kawo wa hanci matsala. Babbar cuta dai da muka fi gani a nan ita ce muke ce mata rhinosinusitis, abin da yake shafan hanci da har kuma gefen hanci ma na irin wannan infection ɗin. Kuma infection ɗin zai iya zama bacteria ce ko virus ce, ko wani aji dai na su ƙananan ƙwayoyin cututtuka ɗin da aka sani. To sannan kuma sai abin da ya shafi wani babban kashi, tsiro. Tsiro zai iya zama wanda yake ba mai mugunta sosai ba, abin da suke ce masa benign, da kuma wanda yake kamar daji, kansa kenan. Duk ana iya gani a matsalolin hanci.
To likita, bari mu ɗau misalin wannan jaririyar da gani. To wannan jaririyar da na ga kun mata aiki, ita meye matsalarta?
Ita wannan jaririya dai da aka kawo ta, wato jaririya ce da ta samu matsala da muke cewa congenital, tunda daga haifarta aka fahimci ga abin da yake. Aka haife ta da a wani asibiti ne, aka taho da ita nan asibitin. Ka zo aka yi dudduba abin da dai muka duba, wato na farko, gwaji na farko, aka gane cewa lallai roba ma ba ta iya wucewa ta hancinta. To shine aka yi mata, aka yi ƙoƙari aka saka mata roba ta baki, da kun ga irin ta a nan, aka sa mata aka buɗe don ta samu hanyar numfashi, tunda su yara Allah ya ƙaddara su ta hanci suke numfashi. To in ka ga yaro ya an haife shi kuma ya kasa yin numfashi da hanci, bakinsa a buɗe, kuma an saka wani abu ko roba ta hancin ta ƙi wucewa, to lallai akwai matsala. To abin da kuma ya faru da ita kenan shine ita wannan yarinyar da aka kawo ta aka duba, bayan gwaje-gwaje da aka yi sai ya nuna mana cewa lallai tana da wato bayan hancin nata ba a buɗe yake ba, a rufe yake, kuma dole aka shirya ta aka mata aiki. Amma kuma ikon Allah, bayan yanzu kwana 40 dawowa suka yi cewa har yanzu abin da take samu a dan nan ya zo. Dan abu da muka gani yanzu muka zuzzuƙe hancin nata aka saka mata wannan roba ta baki dai har yanzu hallau ta buɗe bakin.
Sai muka duba cewa lallai hancin ashe har yanzu ya sake toshewa. To aikin da aka yi wajen yana ne, lallai sai an sake wani aiki kuma an sa roba da za ta ɓame wajen ta nane ta don kada wajen ya sake toshewa.
To bari mu ji daga wajen mahaifiyar yarinyar nan ko da wani ƙarin bayani da za ta yi mana. Masu kallo, bari mu ji daga gurin mahaifiyar yarinyar nan wani ƙarin bayani za ta yi a kai.
Ita dai an haife ta haka, da aka haifo ta ba ta minshari, so da two nurse ɗin sun yi blocking. Sai a asibiti ne sosai suka gane ya yi blocking. Sai muka taho daga Standard muka taho na Aminu Kano. So da suka dudduba a take sai suka samu suka buɗe ɗaya, ɗaya kuma sai da aka yi mata aiki.
Dama shi yasa ake so mata su dinga haihuwa a asibiti. Saboda in an haihu a asibiti, duk abin da aka gan ba daidai ba, nan da nan za a iya kira su expert su zo su duba yaro ɗin. So irin wannan abun ma a wani lokaci ba a ganewa, saboda abun yana affecting hanci, zai iya affecting hancin guda ɗaya ko guda biyu. In guda ɗaya ya affecting, ba lalle ne a gane ba, tunda yaron zai dinga numfashi da hanci ɗaya. Wani lokaci ma sai ya yi girma, yana da wani problem ya zo asibiti, shine za a gane cewa ai hanci ɗaya ma ba ta aiki.
Wannan kuma in ba ta numfashi, hancin ya toshe ne, su ana sa wannan ta baki sai ta ringa numfashi ta baki.
Amma in ma jinjiri ne ma, shi ba zai ma iya buɗe baki ba, tunda adult ne in baka iya numfashi da hancinka za ka iya buɗe baki ka shaƙa numfashi. Amma tunda baby ne kawai za a gan yaro ɗin kalan zai canza. Za ku gan yaro zai zama pale ko cyano saboda baya samun enough oxygen. Daga gurin ne za a gane cewa yaron nan yana da problem.
Barkanmu da dawowa. To kuma na ga bayan an kawo ta, na ga ka sa wani abu ka zuƙe mata wani abu daga hanci, kuma na ga ka sa wani abu a bakinta ka sa salatif ka toshe.
To shine matsalar da muke, saboda aiki kin san yanayin aiki yadda yake. Kuma yadda aka yi aikin nan aiki ne wadda gaskiya mai hatsarin gaske sannan kuma mai wahala. To da aka yi sai da aka yi amfani da irin waɗannan mashin ɗin da kike gani, endoscopy da ake cewa. Waɗanda su mashin ɗin za su taimaka maka tunda ana amfani da telescope ne, abin da ake cewa wato na'ura da za ta nuna maka abu da girmansa. To su waɗannan telescope ɗin da ake gaskiya ƙanana ne sosai wadda ma yawanci ba ko ina ake da su ba. To aka kawo su aka yi amfani da su zuwa wannan lokaci. Su waɗannan su aka saka a hancin har aka haska aka gani cewa ga abin da yake damunta ita wannan yarinya.
Yanzu akwai wata matsala bayan kun yi aiki?
To yanzu matsalar da muka duba bayan mun zuzzuƙe wannan muka sake duba mun ga wajen gaskiya ya kamar yana ne. Abin da yake nunawa cewa tana buƙatar wani aiki da za a mata bayan nan, sannan kuma sai a saka mata roba da za ta buɗe wajen ta ɗame wajen sosai don ko da ya zo warkewa kada ya warke kuma ya sake nanewa.
Again dai.
To ina gani abin da za mu mata kenan nan gaba.
Kuma kana ganin in Allah ya yarda idan aka yi wannan za a samu wannan
Eh, in Allah ya yarda za a samu, ana gani za a samu nasara.
dacewa.
Eh, to madalla.
To likita, mun gode sosai. Masu kallo, Dr. Ahmad Mahmud kenan muka tattauna da shi akan matsalolin hanci, musamman ma dai ga jarirai kamar wannan yarinyar da kuka gani yanda ya faɗa an haife ta da wannan matsalar ne, kuma kun ji matakai da suka bi suka ɗauka don su taimaka mata wajen rayuwarta da dai sauransu. Yanzu sai ku biyo mu kuma ku ga wani likita muke da shi gaba kuma akan wani ciwo za mu tattauna. Likita, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Yau za mu yi magana akan cututtukan da suka danganci maƙogwaro. Muna son ka ɗan yi mana bayani a kansu.
To, cututtukan da suka shafi maƙogwaro suna da yawa. Saboda maƙogwaro hanya ce wanda ta haɗu da ƙofofi daga cikin hanci, daga cikin kunne, duk sun haɗu gaba ɗaya a cikin maƙogwaro. Haka zalika maƙogwaro hanya ce wanda abinci ke wucewa da kuma iska zuwa cikin huhu, abinci zuwa cikin cikinmu. Yawwa, saboda haka wuri ne da ake gwagwarmaya.
Gaskiya.
Yawwa, saboda haka akwai cututtuka da yawa da ke kamuwa.
Eh.
Wani lokacin za ka ga mutum zai zo da Matsala ko complain cewa misali yana jin ciwo a maƙogwaron. In ya zo haɗiyan yawu ko cin abinci akwai ciwo. To saboda haka wani kuma zai zo ya ce miki a'a, muryarsa tana dashewa. Wani zai ce miki a'a, mura yake yi.
Eh.
Wani zai ce miki kunnensa na ciwo. Duk abu ne wanda suka danganci, suka shafi juna, suke da alaƙa da maƙotaka.
Eh. Maƙotaka ne dai kawai.
Yauwa, a cikin maƙogwaro akwai wasu halittu da Ubangiji ya halitta a wurin wanda suke taimakawa wajen yin gadi saboda abubuwan da za su iya shiga cikin jikin mutum su yi masa illa. Ƙwayoyin cututtuka misali za su iya tarewa su kama su kashe.
Eh.
A wannan yanayin za ki ga su waɗannan abubuwa, akwai abin da muke kira tonsils a maƙogwaro. Akwai wani a bayan hanci da muke kiransa adenoid, musamman a yara wannan aka fi samu.
Eh.
Su suna fitar da wannan sinadari ne wanda yake kama ƙwayoyin cututtuka ya su kashe ko kuma su shaida cewa a'a, wani fa ya wuce, a fitar da
Eh. Abin da kamar a yi defending, eh.
abin da zai je ya kama shi, yauwa, ya kama shi, yauwa. So za ki ga cewa idan sun kama ko kuma wani lokacin za ki ga ƙwayoyin cututtuka a wurin za su yi ta yaɗuwa, su yi 'ya'ya, su ƙyanƙyashe, kuma jiki shi zai ke jin jiki.
Eh.
Saboda haka ɓangaren maƙogwaro wannan wurin za ki ga yana ciwo. In yara ne za ki ga za su kasa cin abinci, haɗiye yawu ciwo, kunne na ciwo, ga zazzaɓi. Za a ba mutum magani ya sha, ƙwayoyin cututtukan su mutu, shikenan mutum ya warke.
Eh.
Amma kuma ba zai hana wani gobe in wani infection ɗin ya zo ya sake yi ba.
Ya kuma yi ba. Eh.
Yawanci mun fi samun wannan ne a family ɗin da yake suna da allergy. Ma'ana allergy, akwai abin da jiki baya so. A cikin wannan cututtukan da suke cikin wannan allergy ɗin za ki ga akwai asma, akwai yawan mura, akwai borin jini da sauransu.
Eh.
To za ki ga cewa shi wannan abin za ki ga kusan gadonsa ake yi. Ba abu ba ne da yake za ka ba mutum magani ya ce sha, ungo sha, mutum ya warke.
Eh.
Duk magungunan da ake bayarwa ana saboda abin da jikin nasa baya so kar ya yi tasiri a jikinsa ko da mutum ya haɗu da wannan abu.
Eh.
Za ki ga wani za ki ga baya son turare, ƙura, hayaƙi, ruwan sanyi, in ya shiga AC, fanka da sauransu dai.
Wani hayaƙi.
Kowane mutum kuma da irin nasa abin da jikin nasa baya so.
Eh.
Saboda haka magungunan da ake bayarwa za ki ga yana hana waɗannan abin yin tasiri a jikinsa.
A jiki, eh.
To saboda haka a family ɗin da suke da wannan allergy ɗin za ki ga sun fi yawan kamuwa da cututtukan tonsils ɗin da adenoid.
Okay.
Za ki ga adenoid ɗin wani lokacin kowane ɗan adam yana da shi, amma sai ga a wasu mutanen za ki ga cewa ya yi girma, sai ya zo sai ya toshe hanyar iska. Sai ga yaro yana kwance hancinsa a toshe, bakinsa ya rufe, sai ya zama da cewa da baki yake numfashi, yana munshari.
Eh.
Za ki ga bakinsa yana kumfa da daddare, yana yawan juyawa, ya juya can, ya juya can, yana yawan tashi.
Yana ƙoƙarin dai ya samu.
Ƙoƙari ya samu hanyar da zai dinga samun iska saboda ƙofar hancin a toshe. Wani lokacin tonsils ɗin ma su ma su yi girma sosai, su toshe hanya, maganan yaro ma ki ji ya canza. Saboda haka in an ba da magani mutum ya sha, za ki ga in ƙwayan cututtuka ne za su mutu, amma wannan kumburin yana nan.
Zai kuma dawo. Eh.
Saboda haka kumburin yana nan, za ki ga har ta kai ta kawo za ki ga cewa yaro ya kamu da ciwo na zuciya. Saboda me? Saboda yawan wannan numfashin da yake yi, zuciya take aiki.
Sa ta tayi aiki. Eh.
Saboda haka ba wani abu muke ba wannan, idan magani bai yiwu ba, cirewa shine mafi a'ala, shine da an cire shi kenan za ki ga yaro ya dawo yana numfashinsa normal, ba matsala.
Aka samu, eh. Kawai sai a wannan. Eh, normal. To meye babban alama wanda tunda ka ce ciwon kunne ko maƙogwaro kuwa yana suna da dangantaka?
Yauwa, ƙaiƙayi na kunne, maƙogwaro ko hanci yakan faru saboda abubuwa kamar haka. Na farko, idan mutum yana da allergy kamar da muka yi magana, zai dinga ji hancinsa, idanunsa, kunnensa gaba ɗaya da maƙogwaronsa yana ƙaiƙayi. Za ki ji mutum yana yawan susa maƙogwaronsa da harshensa yana susawa.
Eh.
Kunnen ma za ki ga mutum yana samun cikin sakace da audugar goge kunne.
Kullum cikin sa.
Yauwa. Sannan kuma idan mutum ya kamu da ƙwayoyin cututtuka musamman kamar fungal infection a cikin kunne, saboda wasu suna da ɗabi'a na idan za su susa kunne da auduga sai sun jiƙa ta a baki da yawun bakinsu.
Eh. Eh.
Daga nan su ɗauki ƙwayoyin cututtuka da cikin baki su kai kunne.
Baki su kai kunne.
Daga nan shi kenan sai ki ga wannan fungal infection ɗin ya kama kunnen, Ya kama fatar kunnen, shi kenan zai ga susa ko da wani lokaci, susa, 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 susa. Abin na ci gaba, na ci gaba har ƙofofin kunnen ma su zo su tsuke. Mutum ya zo baya jin magana sosai. To kuma warkewarsa yana da wahala. In dai wannan ƙaiƙayin na fungal infection ya kama kunne, yana daɗewa kafin ya warke. Ana so ne mutum ya yi ta amfani da maganin aƙalla sai ya fi sati 6 ma yana amfani da shi kafin ya warke, saboda sai fatar wurin ta yi saɓa, ta fice yana sa maganin.
Kafin ya
To amma kuma abin da ke faruwa, za ki ga mutane da sun fara sa maganin, cikin sati 1 za ki ji ƙaiƙayin nan ya daina, sai su ɗauka sun warke ne, sai su watsar da maganin. Daga nan abin ya sake dawowa.
Sai daga baya ya kuma dawowa. Eh.
To za ki ga abin.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora a kai. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗora a kai. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kar ku manta, ina nan tare da Dr. Hamisu Abdullahi, kuma muna tattaunawa akan cututtukan da suka danganci maƙogwaro. To likita, me dangantakar cutar maƙogwaro da kuma dashewar murya?
Dashewar murya na ɗaya daga cikin ciwon maƙogwaro da ke damun mutum. Dashewar murya na faruwa, akwai tsarkiya da ake amfani da su wajen yin magana. Za su dinga rufewa suna buɗewa.
Eh.
To wani lokacin wannan tsarkiyan kan saboda ƙwayoyin cututtuka sai su kumbura. Idan suka kumbura ba za su dinga rufewa sosai ba, sai su dinga barin kafa da iska ke fita. A wannan yanayin za ki ga muryar mutum na dashewa. Haka zalika wani abun zai iya tsirowa a jiki, a jikin wannan tsarkiyar. Ba zai bar tsarkiyar ta dinga rufewa sosai ba yanda ake so ba.
Yanda ake so.
Wannan za ki ga muryar mutum na dashewa a hankali, a hankali, a hankali na ci gaba har ma mutum ya zo ya kasa magana. Wani lokacin cuta kamar kansa na iya kama wurin da zai zo gaba ɗaya ma ya toshe wurin, wanda sai ta kai an kai mutum an huda masa wuya, an masa kafa ta numfashi cikin gaggawa. Yauwa, saboda haka duk mutumin da ya ji muryarsa ta dashe fiye da sati 2 ba ta buɗe ba, to ya garzayo asibiti. Kin san wani lokacin mutum zai samu muryarsa ta dashe amma kwana 2 za ki ga ta buɗe.
Eh.
Amma duk mutumin da ya ji muryarsa ta dashe har ta wuce sati 2 ba ta buɗe ba, to ya garzayo asibiti. Saboda ba mamaki akwai wani tsiro a wurin wanda za a duba a gani, za mu leƙa mu gani, muka leƙa muka gani za mu ba mutum shawara abin da ya dace a yi.
Wani tsiro. Abin da ya dace a yi. Eh. To bari mu ji daga bakin ma'aikata lafiya ko akwai wani ƙarin bayani da za su yi akan cututtukan maƙogwaro. Masu kallo, za mu ji daga bakin ma'aikata lafiya ko akwai wani ƙarin bayani da za su yi.
Ok, kamar inda bacterial infection zai samu wuri ya spreading da danshi, ya sa ba buɗe baki, dama ga ciwo ya fara ba da ciwon wuya, difficulty in swallowing, samun wahala a wurin haɗiya, baki kullum a rufe, kuma dama ba iska. And what the mouth wants is in kana magana kana shakan iska. To ka rufe baki don ciwon wuya, sai yaɗuwa za su ta yi. Sannan sai ya kai ga har inflammation da zai kai ga infection ɗin da zai kawo zazzaɓi, ciwon kai, rashin haɗiya. To with that kuma weakness ya shigo, baka cin abinci, ba shan ruwa. To wani sai a je wurin ungozoma ko abin nan local traditional barbers ko me, sai a cire. Maimakon a ba da just simple treatment ɗin painkiller, antibiotic da me da zai taimaka ya kashe ciwo, ya kashe ƙwayoyin cuta, and then a educating mutum kuma yadda zai kiyaye na gaba, sai a je a cire abin da kuma zai fighting against infection ɗin next time. So yana da kyau mutane su zama masu kula. Wasu wai suna son masu kamar singers voice da muka magana, wasu suna waƙa ne, wasu masu wa'azi ne, ga microphone amma ana ihu kuma a kansa har murya ya doshe. Wani sanadiyan fara abin nan process ɗin cancer kenan na wuya.
To amma wannan muran wani lokacin za ka ga a hankali a hankali mutum yana yi ta je ta dawo, ta je ta dawo, sai kuma wasu manyan ƙwayoyin cuta wanda su kuma ba na muran ba sai su shiga su haɗu da na muran, sai su haifar da abin da ake ce ma infection.
Shine wadda maƙogwaron mutum, kamar yadda muka faɗa a farko, akwai wasu halittu guda biyu, tonsils ake kiransu, wadda Allah ya halitta mana su dama wa'annan don su yaƙi ƙwayoyin cuta a jikinmu, ƙananan ƙwayoyin cuta. To idan aka samu matsala irin wayannan cututtukan sun fi ƙarfin wannan tonsils ɗin, to shi kenan shi ma da kansa sai ya zama ya kamu da cutar. To daga ya zarar ya kamu da cuta, alamominsa shine wanda za ka ga mutum yana fama da ciwon maƙogwaro, baya iya haɗiye miyau, ko in ya haɗiya ya ce akwai zafi.
Sannan wannan abin da yara suke sa a kunne, wani lokaci har da manya ma. In mace tana aiki kawai ta saka, yara suna tafiya su saka, ƙarar da yake shiga cikin kunne ya fi ƙarar da muke ji. Sabida wannan ba tacacciyar ƙara ba ce, direct take zuwa. Sannan shi kunne yana da wani murfi kaman murfin ganga. Wannan ƙarar in tana dukan shi yau da gobe da jibi sai ta fara huda shi. Tana huda shi shikenan sai kunne ya fara tashi daga aiki.
Barkanmu da dawowa. To wani kira kake da shi ga cututtukan nan gaba ɗaya, na kunne, na maƙogwaro da hanci, tunda duk maƙotan 'yan uwan juna ne?
Abin da shawara da zan ba mutane, musamman ma iyaye na yara ƙanana wanda suka samu yaransu suna munshari, ya kamata su garzayo asibiti, saboda yaron da yake munshari baya samun isasshen bacci. Ƙwaƙwalwarsa ba za ta abin nan developing ba sosai. Saboda me? Saboda baya samun isasshen bacci da daddare. Za ka ga idan yaro a ajinsu yana yin misali na 10 ko na 20, yayin da aka cire masa wannan tonsil ɗin, za ki ga ya dawo yana yin ko na ɗaya ma. Saboda me? Saboda ƙwaƙwalwarsa tana samun hutu sosai tana wannan. Sannan kuma ga ciwon kunne da ke jawowa saboda toshewar hanci da wannan munshari da mutum, saboda adenoid yana toshe wannan ƙofa. Saboda haka yayin da iyaye suka ga yaransu suna munshari, su garzayo su kawo su asibiti. Haka zalika manya su ma masu yin munshari ya kamata su zo asibiti a duba a gani, a ba su shawara abin da ya dace su yi. Haka kunne, abin da ya shafi kunne kuma, auduga ba na cotton bud ba a yi shi don sosa kunne ba. Saboda haka kunne ke goge kansa da kansa. Yayin da mutum ya saba da wannan audugan, to daga nan ne zai kai ƙwayoyin cututtuka cikin kunnensa. Haka zalika kuma abin nan na maƙogwaro, yawanci masu yawan yin waƙa da sauransu, idan suka ji cewa muryarsu ta fara dashewa, ya kamata su garzayo asibiti su zo a leƙa. Haka zalika idan mutum yana mura, muryarsa ta dashe, ya yi sati 2 bata buɗe ba, ya garzayo zuwa asibiti saboda a duba a san me ya kamata a yi mishi. In na magani ne a yi, in kuma wani tsiron ne ya tsiro a je a magance masa, a cire masa.
A cire.
To kin ji.
To likita, godiya da yawa.
Madalla.
Masu kallo, Dr. Hamisu Abdullahi kenan muka tattauna da shi akan cututtukan maƙogwaro. Kun ji kira da kuma shawarwari da ya bayar, musamman waɗanda suke yawan sakacen kunne da dai sauransu. Kun ji abin da ya faɗa a kai, kuma ga hanyoyi, musamman kuma masu waƙa da waye, ko kuma dai ko ma mura kake yi, kamar yadda ya faɗa, ya ce idan ka ji muryarka ta dashe tsawon sati 2 ya kamata ka zo asibiti. A madadin manyan baƙin nawa, Dr. Hamisu Abdullahi da Dr. Ahmad Mahmud, ni Jamila Ali Abubakar nake cewa ku kasance don ganin wani sabon shirin da yadda Allah.